وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci na Gwallaga cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1435, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan 7 miladiya ta 2014, a wannan majalisi mai albarka, majalisin da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Isra. Kamar yadda al'adar wannan majalisi ta gudana, mukan fara da tambayoyi kafin mu shiga karatu. Wanda yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce to wanda yana magana ne, yana tambaya ne akan wato mahaifinsu ya rasu kuma ya bar musu gado a tsawon shekaru, yanzu tsawon shekaru 4 ba a raba gadon ba. Sun nemi yayansu ya raba a raba gadon, amma ya ƙi yadda. To shi suna da laifi? To a ka'ida in aka mamaci ya rasu, a ka'ida in ya bar wani abu shine a raba a ba kowa nashi, tunda yanzu dukiyar da ya bari ta zama ba tashi ba, ta zama ta magadansa. Saboda haka kowa yana da haƙƙi a ciki, mace ko namiji. Da haka ba daidai ba ne shi babban wa ya yi kane-kane ya kankane duka dukiyar ya ƙi yadda a raba. In yi haka ya yi zalunci. A jin cewa ƙannansa ne, wannan ba yana ba shi damar cewa ya riƙe dukiyarsu ba. In yi haka babu shakka maganar da muka yi ta dukiyar maraya ɗin nan to ta shigo nan, koda ba marayu ba ne, koda manya ne, dukiyarsu ta gado ce, haƙƙinsu ne, ya kamata a ba su haƙƙinsu. Don haka ya kamata wannan yaya naku ya yi ƙoƙari ya ga ya raba wannan gado, kowa an ba shi nashi. Wannan kuma yana tambaya game da hadisin da aka ruwaito daga Amr ibn Murra al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu, al-Jumahi radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya rasulullah, ara'aita in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa sallaitu al-khamsa wa addaitu az-zakat wa sumtu Ramadan wa qumtuhu, faman ana? Qala min as-siddiqin wash-shuhada. Wato wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ma'aikin Allah, me kake gani idan na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa kai manzon Allah ne, sannan na yi salloli biyar, na bayar da zakka, na yi azumin watan Ramadan, kuma na yi ƙiyamun watan Ramadan, wato sallolin watan Ramadan su ne sallar tarawih ko tahajjudi. Faman ana, to ni wane ne, wato ni meye matsayina? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce minas siddiqina wa shuhada, kana daga cikin siddiqin da shuhada. To tambayar sa a nan ya ce idan mutum yayi abin da aka ambata a cikin waɗannan hadisan, matsayinsa ya zama ɗaya da matsayin shahidai da siddiqai. To abin da ake nufi yana tare da su, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa man yuti Allah wa rasulahu wa man yuti Allah wa rasulahu war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga Allah ta'ala yake cewa wa man yuti Allah war rasul, wanda duk yabi Allah yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi musu da'a, Allah ce fa ulaika ma'al allazina an'ama Allahu alaihim. To wannan yana tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima, minan nabiyyin was siddiqin, yana tare da annabawa, yana tare da siddiqai da shuhada da salihai. Wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan tawagar wato tawaga ce wacce zama a cikinta yayi kyau. Saboda haka ba wai ana nufin shi ma wato daidai yake da siddiqi ba, a'a, ana nufin yana tare da shi a ranar gobe kiyama. Zama tare da waɗannan a ranar gobe kiyama yana nuna cewa mutum ya tsira, ya haya tudun mun tsira, saboda haka ya samu ni'ima ta Ubangiji.
Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce mutum ne yake da mahaifi, amma mahaifin nasa wato amma mahaifin nasa baya da hali, shi kuma yake ciyar da mahaifinsa, kuma ya zanto mahaifin yana da yara, wato yana da 'ya'ya. To shin wajibi ne ciyar da mahaifinsa ya ciyar da yaran mahaifinsa? Idan ya kasance yara ne ƙanana waɗanda suke buƙatar a ciyar da su, wajibi ne ciyar da su, ai ƙannansa ne, ƙannansa ne ko da ba su fito ciki ɗaya ba, ƙannansa ne saboda sun haɗa mahaifi ɗaya. Saboda haka in har ba su da ƙarfin da za su ciyar da kansu saboda ya ƙanƙanta, to wajibi ne. Idan yaro kuma ya balaga, to wannan lokacin kuma taimaka masa ne idan har ana aka ciyar da shi. Ya zama da yaro ne duk da ya zama baligi, amma yana buƙatar a taimaka masa saboda ko ɗan makaranta ne yana buƙatar a taimaka masa, to a irin wannan yanayi daidai ne ka taimaka masa saboda ƙaninka ne. Saboda ko da ba a ce wajibi ba ne a lokacin, akwai haƙƙi na ihsani, saboda haka sai a ci gaba da taimaka musu. Sannan yake cewa ni ne niyyar tafiya, shin ya halatta in fara cin abinci kafin in fita daga gida? Ya halatta. Mutumin da yake niyyar tafiya ya tashi da safe zai iya karyawa tun daga gida, ba laifi ba ne. Sheikh Nasiruddin Albani yana da risala ma da ya yi kacokam akan wani matsala ɗin. Saboda haka ya halatta, wanda ya tabbata a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Anas wanda yana cikin Sunan Tirmidhi. Shi ko wanda yana tambaya ne cewa shin bayan yayi sallama yake cewa shin ya halatta mutum bayan ya gama sallah ya daga hannu ya roki Allah bayan ya gama sallah ta farilla? Ya halatta, babu abin da ya nuna cewa ba za ka yi addu'a ba bayan ka gama sallah ta farilla. In so samu ne kana iya yi a cikin sallah, ka yi a tahiyya ko ka yi a sujjada, wannan yafi. A sujjada saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wa amma sujud fa akthiru min ad-du'a fa qabilun an yustajaba lakum. Ita dai addu'a ku yawaita, ita sujjada ku yawaita addu'a a cikinta domin ya dace a ansa addu'ar ku. Sannan a cikin tahiyya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa thumma liyatakhayyar min ad-du'a ya ajabahu. Sannan in ya gama tahiyya kafin ya sallame ya zaɓi addu'ar da yake so ya yi. Idan ya kasance baya da larabcin da zai yi addu'a a cikin waɗannan gurare guda biyu, ba laifi don ya addu'a a wajen sallah. Mun sha yin magana akan wannan da tsawo tare da hadisai da suke tabbatar da wannan, kamar hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda yana cikin Sahih Bukhari. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin a ƙarƙashin addu'a ba'da salah, to addu'a bayan an gama sallah. To shi kuma yana maganar cewa dangane da dukiyar yaro wacce ta kai nisabi kuma ba a juya ta, yana ta tambaya cewa to dole ne a yi mata zakka, dan ya ji kamar wani a wani littafi an ce ba sai an mata zakka ba. A'a, ai ita dukiya inda ta kai nisabi kuma ta shekara, to zakka ta wajaba a kanta, sawa'un dukiyar yaro ce ko dukiyar mahaukaci ko dukiyar waye, saboda ita shi haƙƙin a cikin dukiyar yake, ba a kan shi mai dukiyar ba, a cikin dukiyar yake. Saboda haka ko a hannun wa take, zakka ta wajaba a kanta, ta wajaba a cikinta. Saboda haka ko da mutum da ya yi fashi, ya yi fashi ya kwaci dukiya ta wani ko ta wasu ya riƙe a hannunsa, kuma ta kai da sabi shekara ta zagayo, dole ya mata zakka. Ba zai ce to ai daman kuɗin haram ne ba, ba haka in ya fidda zakka kamar yayi a banza. A'a, tana da alaka da dukiyar. Zakka tana da alaka ne da dukiyar, ba shi wanda yayi yake riƙe da dukiyar ba. Saboda haka ba wai sai sharadi ana juya ta ba, ko ba a juya ta, inda ta kai nisabi za a fitar mata da zakka. Sai da ƙarshe maganar da muka yi ta batun rance a waya, mutane suna ta yi tasa-tasai Wasu su rubuto a takarda cewa shi wannan mutum ba daidai ya faɗa ba, lalle wannan bashin bashi ne na kuɗi da kuɗi, saboda haka riba ce. To ban ƙi wato su riƙe ra'ayinsu ba, don nima da farko ai shi ne ra'ayina na saki. Saboda haka ba wanda za a ce sai ya saki ra'ayinsa ya dawo kan wata fahimta daban. Amma dai ni abin da na fahimta tabbas wannan kuɗi da ya bayar shi su sabis suke bashi, ko a ma yaran su sabis suke kiran shi, sabis ne. Saboda ka hidima ce ya sayar da kuɗi, ko da kuwa an kira ta, an kira, an rubuta su, an rubuta kuɗi, an rubuta naira 45, shi kuma ya ba da naira 50, ko naira 95, shi kuma ya ba da naira, ko naira 90, shi ya ba da 100. Su dai hidima suka sayar masa, ba kuɗi suka ba shi ba. Kamar ka sai kati ne, kamar ka sai kati ne na naira 100, wani ya zo yana so ka sayar masa shi naira 150, ko da an rubuta naira 100 a jiki, wannan baya fitar da shi akan cewa wannan ba kuɗi ba ne. Wannan ba za ka iya ba da shi ka sayi wani abu da shi ba. Haka nan wannan na cikin waya ba za ka iya sayi wani abu da shi ba. Saboda haka wannan hidima ce, manfa'a ce. Duk abin da yake kuma manfa'a, kana da dama ka sayar da shi yadda kake so, kana da dama ka sayar da shi yadda kake buƙata. Don haka duk bayanan da suka yi ban ga ya sha bamban da bayanin da ya yi mun ba. Sai dai in nan gaba mun samu wani bayanin da ya fi wannan, to babu laifi za mu zo mu faɗa. Amma dai har zuwa yanzu duk waɗanda suke turo min da bayanai zan ga cewa kusan bayanin da ya ne suke ta nanatawa, ba wani sabo. Bismillah Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
To bayan Allah ta'ala ya gama yi mana wato wasiya guda 15 ko kuma dokoki guda 15 manya-manya da Allah ta'ala ya shimfiɗa a ayoyin da suka gabata, wanda ya rufe su da wala tamshi fil ardi maraha. Ƙarshe Ubangiji ta'ala ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Sai Ubangiji ta'ala ya rufe waɗannan ayoyi da faɗarsa zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Zalika ay al-mazkuru, abin da duk aka ambata a baya din can, tun daga waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah har zuwa faɗarsa kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, waɗannan duka mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, yana daga cikin abin da Ubangijinka yayi maka wahayi da shi na hikima. Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, kuma kada ka sanya wani abun bauta tare da Allah, fatulqa fi jahannama, sai a jefa ka cikin jahannama, maluman kana abin zargi, madhuran kana korarre. Wato Ubangiji ta'ala ya rufe waɗancan dukkan bayanai da ya suka gabata na cewa abubuwan duk da kuka ji wahayi ne Allah ta'ala yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan batu ne na ni'imar da Allah ta'ala yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wacce tafi kowace irin ni'ima da Allah ta'ala zai wa ɗan adam, ita ce ni'imar wahayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shi ya ƙirƙiri waɗannan dokoki a karan kansa ya kafa muku ba, a'a wahayi ne shi ma haka ya samu, kuma shi ma dole ya bi. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba zan ba abin da zan bi sai abin da aka yi min wahayi. Saboda haka babu abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo a karan kansa a nan, da dokarsa ce watakila kuna iya cewa ku ta saba wa ra'ayinku ko ta saba wa fahimtar ku Ko za ku zauna ku yi taro ku warware ta. Wahayi ne Allah ta'ala ya masa. Sannan wahayin Allah ta'ala ce min al-hikma, wahayi ne na hikima. Hikima shine aje kowane abu a mahallinsa. Saboda haka abin da yake cikin wannan, Allah ta'ala ya ajiye komai a mahallinsa. Da zarar aka canza wani abu daga cikin waɗannan dokoki, to ɗan adam ba zai samu jin daɗi a rayuwarsa ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala bayan ya kira abin wahayi ya kira shi hikima. Saboda haka ni'ima guda biyu Ubangiji ta'ala ya nuna cewa ya kinsa a cikin, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin waɗannan dokoki da ya shimfiɗa masa, wanda ya karantar da ku. Na farko wahayi ne, na biyu kuma hikima ce. Wato abu ne da Allah ta'ala ya ajiye shi a mahallinsa. To sai Ubangiji ta'ala kuma sai ya rufe maganar da abin da ya buɗe maganar da ita, ya rufe waɗannan dokoki da abin da ya buɗe shi da ya buɗe su da shi, shine batun tauhidi. An buɗe da tauhidi, la taj'al ma Allah ilahan akhar wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. An kuma rufe da batun tauhidi, wala taj'al ma Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Dan a nuna maka cewa dukkan wani abu wanda zaka yi a rayuwarka ba zai samu gindin zama ba sai akwai tauhidi. Idan babu tauhidi, waɗannan dokokin duka da aka shimfiɗa ba za ka iya ganin su ba. Ɗan adam zai sa ƙafa ya shure su. Da zarar aka rasa tauhidi, aka shiga shirka da Allah ta'ala, aka shiga haɗa Allah ta'ala da wani, to wannan zai gurɓata tunanin ɗan adam. Da zarar tunanin ɗan adam ya gurɓace kuma, to duk al'amuransa kuma za su lalace. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya buɗe bayanin waɗannan dokoki da tauhidi, kuma ya rufe su da tauhidi, don ya nuna maka cewa tauhidi shi zai tsare waɗannan dokokin. Idan aka rasa tauhidi, to waɗannan dokokin ba duk za a rasa su. Saboda haka abin da kake gani na lalacewa da ɓalɓalcewa ta rayuwar ɗan adam ba komai ya haifar da ita ba illa rashin kaɗaita Allah cikin bauta. Rashin kaɗaita Allah cikin bauta yasa dukkan waɗannan haƙoƙi da Allah ta'ala ya yi bayani aka kasa cin musu, aka kasa ainihin tabbatar da su. Haka nan rashin tauhidi ya sanya dukkan abubuwan da Allah ta'ala ya hana a cikin waɗannan ayoyi aka kasa haɗuwa ga barinsu. In ana so a tabbatar da wannan al'adala ɗin wanda duk ɗan adam mai cikakken hankali wanda kuma halittarsa ta asali bata gurɓace ba, wato fitra, to yayi tarayya wajen fahimtar waɗannan abubuwa. Babu wani ɗan adam da zai ce kisan kai yana da kyau, babu wani ɗan adam da zai ce kashe yara yana da kyau, babu wani ɗan adam da zai ce murƙushe maraya a cinye dukiyarsa abu ne mai kyau, babu wani ɗan adam da zai ce kada a cika alkawari. Waɗannan duk abubuwa ne da ɗan adam in dai hankalinsa yana nan bai gushe ba, bai lalace ba, to zai yarda da wannan. To amma wannan hankalin ba zai taɓa zama a nitsa ba sai in akwai tauhidi. In babu tauhidi to zai gurɓace. Saboda haka za a mai da ƙasa ta koma sama, fari ya koma baƙi. Shi yasa Allah ta'ala ya buɗe ayoyin da tauhidi, ya rufe da tauhidi. Ce la taj'al ma Allah ilahan akhar, kakka sanya wani abun bauta tare da Allah. Fatulqa fi jahannama, sai a jefa ka cikin jahannama. Kalmar tulqa aka kawo ta ma mabniyun lil majhul. Fatulqa sai a jefa ka dan a nuna wato a wulaƙance Ubangiji ta'ala zai jefa cikin jahannama a wulaƙance, kamar yadda ake jefa nama ko ake jefa ainihin gurasa a cikin abin nan a cikin wuta, haka za a jefa ka kai ma matuƙar ka kasance ka haɗa Allah da wani cikin bauta. Fatulqa fi jahannama maluman, kana abin zargi, wato kana abin zargi ga kanka, kai karan kanka kana zargin kanka, ya aka kai yadda kai haka. Sannan kuma kowa yana zargin ka akan cewa ka ɓata rayuwarka, ka cuci kanka. Madhuran, kana korarre, wato matrudan, wanda aka kore shi daga rahamar Allah. Saboda haka a nan za mu ga khitabi ne Allah ta'ala ya fuskantar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma yana nufin al'ummar sa kamar yadda muka yi magana a farko. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba zai taba hada Allah da wani ba.
Ubangiji ta'ala ya tsarkake shi, ya tsarkake zuciyarsa, saboda haka ba zai yi shirka ba. Anan dan a nuna maka girman umarnin da kuma girman al'amarin da ake gaya maka, shi yasa aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isar ga al'ummarsa. Sai Allah ta'ala ya ce afa asfakum.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
To wannan duk dan a ƙara baka misalin gurɓacewar tunanin ɗan adam, matuƙar dai ya bar kaɗaita Allah cikin bauta, matuƙar ya saki tauhidi, to tunaninsa zai lalace, zai gurɓace. Za ka gan shi da tatsuniyoyi iri-iri, yana wasu maganganu ka rasta ina ya samo su. Ubangiji ya ce afa asfakum rabbukum bil banina, yanzu Ubangijinku ya zaɓe ku ya ba ku ‘ya'ya maza, wattakhadha min al mala'ikati inasa, shi kuma ya riki ‘ya'ya mata daga cikin mala'iku. Innakum lataquluna qawlan azima, lalle ku kuna faɗar magana mai girma. Wannan aqida ce wanda Larabawa suke da ita, aqida ta bautar wani Allah. Sannan abin da suke bautawa din, gumakan da suke bautawa din, suka ce gumakan mata ne, gumakan mata ne. Suka ce saboda Allah ta'ala ya riki ‘ya'ya mata su ne mala'iku, saboda haka waɗannan gumakan da suke bautawa kamar su ne suke wakiltar waɗannan mala'iku ɗin. Wato kamar almanat, kamar da Allah ta'ala ce afara'aytum Lata wal Uzza wa manat ath-thalithata al-ukhra, ce alakum adh-dhakar wa lahu al-unsa tilka idhan qismatun diza. Ubangiji ta'ala ya ce afara'aytum Lata wal Uzza, ba ku ga ku ba labarin Lata da Uzza, Lata da Uzza da Manat dukkan su suna cewa gumaka ne da suke bauta, kuma duk mata ne, kuma dukkaninsu ‘ya'yan Allah ne. Waɗannan a gurinsu duk suna wakiltar mala'iku ne waɗanda suke tare da Allah. Saboda haka suna bauta musu saboda ‘ya'yan Allah ne za su matsar da su kusa da Allah. Allah ce to ku ba labarin waɗannan Allatu wal Uzza wa Manatu thalitha da Manatu ta uku. Allah ta'ala ce alakumuz zakar wa lahul untha, yanzu shi kenan ko sai ku zan kuna da ‘ya'ya maza, shi kuma Allah ta'ala yana da ya riƙe mata. Idan aka koma ga wato ga rayuwarku ku karan kanku, sai ku ga cewa ba ku yi wa Allah adalci ba. Inda za a ce a al'adar ku da kuka yarda da ita, ku duba wannan al'amari ku yi hukunci, sai ku ga cewa ku ba ku yi wa Allah adalci ba. Saboda ku a gurinku kuna rena sha'anin mace, kun ce mace halitta ce mai rauni, halitta ce ba za ta iya taimakawa, ba za ta iya taimakawa da komai ba, ita sai dai a bata ta ci ta sha, sannan ta in aka yi ma saki ta jawo wa mutum abin kunya. In aka zo yaƙi ba za ta iya ɗaukar makami ta yaƙi ba, sai dai ita a yi ta ƙoƙarin ta fafutukar da ya za a kare ta. Saboda haka kuka zo kuka tsani sha'anin mace, kuka tsani mace, ya zama har kuna binne su da rai, ba kwa san su, ‘ya'ya maza kuke so. To wannan ita ce aƙidar ku. Kuma ku zo ku ce shi kuma Allah ta'ala mala'ikun ‘ya'yansa ne kuma mata ne, ko ya ba ku maza shi kuma ko ya ba ku maza zalla, shi kuma ya ɗauki mata. To wannan ita ce aƙidar ku, shine tunaninku, shine hukuncinku. To inda za a yi muku hukunci, inda za a duba abin da hukuncinku da aƙidar ku da al'adar ku, to ai ba ku yi wa Allah adalci ba. Allah ta'ala ce wastaftihim ali rabbikal banat wa lahumul banun am khalaqna al mala'ikata inathan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadhibun astafa al banati ala al banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun am lakum sultanun mubin fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون. Ubangiji ta'ala ya ce ka tambaye su, Ga sunan tambaye su, ali rabbikal banat wa lahumul banun. Shikenan Ubangiji shi yana da 'ya'ya mata, ko kuma kuna da 'ya'ya maza. Am khalaqnal mala'ikata inasan wa hum shahidun. Ko suna nan a gaban su muka halicci, inji Allah, muka halicci mala'iku suka ga mata ne, a gaban su muka yi halittar kuma suka kula cewa halittar mala'iku halitta ce ta mata. Allah ce ala innahum min ifkihim la yaqulun. Kai dai saboda wato saboda kagen su da irin ƙarya da suke shirgawa, la yaquluna, har ma cewa suke waladallah, Allah ya haihu, wa innahum lakadibun. Allah ce lalle maƙaryata ne waɗannan. Asfafa albanati ala Albanin, shi ya zabi mata ko kuma sai ba ku maza. Malakum kaifa tahkumun, me yasa me ku ne ya kuke irin wannan hukunci? Allah ce me yasa me ku ya kuke wannan hukunci? Wato in za a dubi abin bisa ga al'adar ku da tunaninku da aqidar ku, ai ba ku hukunci na adalci ba. Afala tadhakkaruna, ba za ku yi tunani ba? Am lakum sultanun mubin, ko kuna da wata hujja ce bayyananniya qarara? Kul fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin, ku zo da littafin ku karanta. Wani littafin da Allah ya saukar ya ce mala'iku ‘ya'yansa ne kuma mata ne. Sai suka ce ai wato ta hanyar aljanu ne aka haife su, wato iyayensu aljanu ne. Wato kaga a nan sun ƙara kwaɓa wata kwaɓar, bayan sun ce Allah ta'ala yana da ‘ya'ya mata, kuma sun tabbatar masa da ainihin mata, sun tabbatar mata da mata. Ce waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, suka sanya wata nasaba ta auratayya tsakaninsa da aljanu. Suka ce al mala'ikatu banatullah min sarawatil jin, ‘ya'yan Allah ne kuma abin nan matan aljanu ne su suka haife su. Walaƙad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun, aljanu sun san cewa za a kawo su gaba ga Allah a matsayin bayansa. Subhanallahi amma yasifun, sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke sifantawa. Allah ta'ala ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Suka sanya masa wani ɓangare daga cikin bayansa, wani kaso, suka ce ‘ya'yan Allah ne. Ubangiji ta'ala ya sifanta wannan aƙida da cewa kafirci ne kalala, ce innal insana lakafurun mubin. Lalle ɗan adam mai kafirci ne kuma mai bayyana kafircinsa. Idan in ba kafirci ba, ya zaka jingina wa Allah ta'ala ta badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba. Ta yaya za a ce Allah yana da ƴaƴa alhalin ba ya da mata? Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin asfakum bil banin. Yanzu shi sai ya zaɓi mata ko kuma ya zaɓa muku maza. Wa idza bushira ahaduhum bil untha wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Amma su idan ɗaya daga cikin su aka yi masa bishara da abin da ya buga wa Ubangiji misali da shi, ya misalta Ubangiji da shi cewa yana da ‘ya'ya amma mata ne, zalla wajhuhu muswaddan, zai zauna fuskarsa baƙaƙirin, wa huwa kazim, yana cike da damuwa, yana makare da haushi. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Yanzu wanda za a tashe shi fil hilyati, wanda yake ake tashin sa a rene shi cikin kawa da ado, in ana rigima baya iya kare kansa. Ubangiji ta'ala ya ce to wannan ita ce halittar mace. Ku ba kwa so a ce ƴaƴanku ku haifi ƴaƴa mata. Wannan Ubangiji ta'ala yana musu raddi ne da aƙidarsu. Ba wai Ubangiji ta'ala yana kushe halittar mace ba ne, kada a fahimci haka cewa ko Ubangiji ta'ala yana cewa mace halitta ce ta banza. A'a, Su aqidar su ce haka. To ku tunda aqidar ku ce haka, ai akwai tufka da warwara. A ubangijinku mahaliccinku wanda kuka yarda shi yayi sama yayi ƙasa yayi ku, shi kuma sai ku jingina masa ƴaƴan abin da ku ba kwa so. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun wa tasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahum alhusna. Allah ce sai su riƙa sanya wa Allah abin da su ba sa so. Ai inda za ku yi adalci kuma akwai ganin girman Allah a cikin zuciyarku, da shi ma yadda kuke son ƴaƴa maza su kuma sai ku tsantsanta ƴaƴan maza ku ce nashi ne. Amma ku sai ku ce ƴaƴanku maza kuke so, amma shi kun bar masa matan. A nan shi ne Ubangiji ta Allah ce ba ku yi adalci ba. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Suka mayar da mala'ikun Allah cewa mata ne, wanda abu ne da ba za ku iya tabbatar da shi ba sai idan a gabanku aka yi, ko kuna da wani littafi da ya zo daga Allah a ciki aka gaya muku, tun da dai ba a gabanku aka yi halittar nan ba. To amma duk da haka kuna ba da shaida akan cewa ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Allah ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alu, za a rubuta wannan shaidar da kuke bayarwa kuma za a tambaye ku. Saboda haka Ubangiji ta'ala to afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan 'azima. Lalle kuna faɗar magana mai girma, tana da girma, ku jingina wa Allah da. Qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاكم وعدكم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Mun ce wannan ba karamar magana bace. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ku ce Allah yana da ɗa ba fa karamar magana bace. Ubangiji ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wata kasurgumar ƙarya babba. Takadu samawati yatafattarna minhu, maganar da sama kamar ta tsatsage saboda muninta. Wato da zarar aka ce Allah yana da ɗa, wato sama kamar ta tsage. Ba don Ubangiji ta'ala bai ba ta wannan umarnin ba, da girman maganar sai ta sama ta tsatsage. Watan shaqqul ard, ƙasa ta kece ta dare. Wata khirul jibalu hadda, duwar watsu su rugurguje. An da aulin rahmani walada, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, abu ne kuma bai dace ba a ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, abin da duk yake sama da ƙasa ranar gobe kiyama zai zo wa Allah bawa bawa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce innakum lataquluna qawlan azima, lalle kuna faɗar magana mai girma. To wanda yana nuna maka gurɓacewar aqida tana sawa ɗan adam ya riƙa riƙe tatsuniya, abin da ba shi da kan gado, kuma ya riƙe magana mai tufka da warwara. Tunda akwai tufka da warwara a nan, akwai tufka da warwara. Kai a matsayin bawan Allah kake, ka ce kai bawansa ne, kuma kana neman ka samu matsayi, ka samu shiga a wajensa, ka samu wani kusanci nashi, ya karɓe ka, ya yarda da kai. Amma ka ce kai baka san ya mace, amma shi ka jingina masa. Ana akwai tufka da warwara. To duk zarar ɗan adam zai saki tauhidi, to zai shiga riƙe tatsuniyoyi kuma iri-iri, ƙwaƙwalwarsa za ta lalace. Shi yasa ba za ka yi mamaki ba ka ga mutum gashi ya yi ilimi na duniya, ya kai wani matsayi, wataƙila ma a duk duniya ana lissafa cewa ba su da yawa irinsa, A fagen likitanci ko a fagen injiniyar ko wani abu can daban na duniya, amma in ka ji rayuwarsa sai ka ji wasu abubuwan kana mamaki. A ce maka yana bautawa bera, profesa ne a harkar likitanci, a harkar zuciya ko ƙwaƙwalwa, amma yana bautar bera ko yana bautar saniya. Saniya. Ka ga profesa harkar likitanci ya zo wucewa ta abbatuwa ya ga shanu, ya fito daga motarsa ya faki, ya fito daga motarsa ya faɗi ya musu sujjada, sannan ya koma. Ana batun cewa a cikin fanninsa, a iliminsa ba su da yawa. Me yasa tunaninsa ya lalace, ya gurɓace? Saboda shirka da Allah, saboda babu tauhidi. Haka duk wanda ba shi da tauhidi, rayuwarsa a kaikaice take tafiya, a kife yake tafiya. In dai ba mutum ba shi da tauhidi, wallahi a kife yake tafiya. Shi yasa Allah ta'ala ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mutumin da yake tafiya a kife akan fuskarsa zai zama daidai da wanda yake tafiya a miƙe kyam akan tafarki madaidaici? Ba za su taɓa zama daidai ba. Shi yasa babu ni'imar da ta kai kamar tauhidi, babu ni'imar da ta kai ni'imar Allah ta'ala ya sa ka cikin masu kaɗaita Allah, masu ƙoƙarin gujewa shirka babbarta da ƙaramarta. Babu ni'imar da ta kai wannan, saboda za ka samu nutsuwa a cikin komai. Amma da zarar aka saki layi, to an shiga kuma cikin wani haisa baisa. Allah ka kiyashe mu. Da cewa laqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Ubangiji ta'ala ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani, kuma haƙiƙa mun sarrafa hujjoji a cikin wannan alqur'ani liyadhakkaru, dan su wa'azantu, wa ma yaziduhum illa nufura, amma kuma baya daɗa musu komai sai bazama. Wato maimakon yadda Allah ta'ala yake shimfiɗa hujjoji a cikin alƙur'ani, yake kawo su da salo iri-iri. Ƙur'ani ya zo da hujjoji da suke nuna ɗayantakar Ubangiji ta'ala, suke tabbatar da samuwar annabawa da gaskiyar annabawa, suke tabbatar da cewa akwai ranar lahira, a lahira ɗin nan akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai mizani, akwai siraɗi. Ubangiji ta'ala ya kawo hujjojin kuma a cikin sigogi daban-daban, a kawo su a cikin ƙissa, labarurruka, ko a kawo su a cikin wa'id, siga ta narko, ko a kawo su cikin wa'ad, siga ainihin ta alkawari, ta bishara. Ubangiji ta'ala ya taɓo labaran waɗanda suka wuce, ya ba da labarin abin da zai wakana nan gaba. Ubangiji ya kawo hani, ya kawo umarni, ya kawo hikima. Babu sigar da za ka gani ta wa'azi, ta faɗakarwa da babu ita alƙur'ani, kuma cikin wani salo mai kama zuciya, cikin wani salo mai kama zuciya, da fasaha da balaga da zalaƙa, azancin magana. Amma duk da haka, maimakon wannan ya ƙara sa su ƙara tsoron Allah, sai su ƙara bazama, sai su ƙara bazama. Ga hujjojin Ubangiji ya sarrafa, laqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli masal, min kulli masal, wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal, fa aba aktharuhum illa kufura. Ubangiji ce a cikin wannan alqur'anin mun jujjuya kowane irin misali, amma da dama daga cikinsu babu abin da yake ƙara musu sai kafircewa. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Ubangiji ya ce da dama daga cikinsu abin da aka saukar maka daga Ubangijinka yana ƙara musu wato ɗagawa ne da kafirci. Da zarar Allah ta'ala ya saukar da aya, Suka ji suka yi izgili, to sai kafircinsu ya ƙaru. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Duk sanda aka saukar da aya sai ta ƙara musu ƙazanta da datti a cikin zuciya, maimakon ta wanke musu zuciya, maimakon ta ƙara musu ɗahara. Saɓanin mumini, shi duk sanda Allah ta'ala ya saukar da wani abu ƙara masa imani yake, ƙara masa san Allah yake, ƙara masa ganin girman Allah yake. Kullum so yake san me Allah ta'ala yake so ya yi ƙoƙarin ya ga yayi, ya ga abin da Allah baya so ya ga ya bari. To Ubangiji ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Mun sarrafa hujjoji ta siga iri-iri daban-daban a cikin wannan alqur'ani, amma ba abin da yake ƙara musu sai ba zama. Allah ce qul law kana
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Allah ta'ala ce qul, ka ce musu, law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna, da dai a ce, da a ce tare da shi akwai wasu alloli kamar yadda suke faɗa, idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, da haka ne da sun nemi tafarki zuwa ga ma'abocin al'arshi. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma ya ƙuluna uluwan kabira, game da abin da suke faɗa ɗaukaka mai girma. Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ƙul, ka ce da su, law kana ma'ahu alihatun, da a ce Allah, da a ce akwai wasu alloli tare da Allah, da a ce abin da suke bautawa su ma wasu alloli ne, yadda Allah yake Allah su ma haka suke alloli, labtaghaw idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, da haka ne da sun nemi su ma hanya zuwa ga ma'abocin al'arshi. Malamai sun yi fassara biyu dangane da wannan aya. Wasu suka ce labtaghaw ila dhil arshi sabila ay bit taqarrub ilayhi wa ibadatihi wa tawassul ilayhi, wato da sun nemi su ma su samu kusanci da Allah ta hanyar bautarsa. Ulaika allazina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Waɗannan da suke bautawa inji Allah, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, su ma neman hanyar da za su ƙara samun kusanci da Allah suke. Don haka ku da su waye fi kusa? Su ma neman kusancin da Allah suke, su ma fatan samun rahamar Allah suke, su ma tsoron azabar Allah suke. Saboda haka labtaghaw ila dhil arshi sabila, ko da a ce allolin ne, to su ma da bautar Allah za su yi, da za su zama ƙasa suke da Allah. Ashe ko da kuke bauta musu ba haka ya dace ba, ko ma sai ku nemi Allah ɗin ku bauta masa, bai kamata ku dawo ƙarƙashin su ba. Saboda haka wasu malamai suka ce wannan shine ma'anar ayar, ana nufin labtaghaw ila dhil arshi sabila ay bit taqarrub ilayhi, kamar yadda Allah ce wabtagu ilayhi alwasila, ku nemi hanyar da za ta kai ku zuwa ga Allah, za ta sa ku samu yarda Allah, ku samu kusancin Allah ta'ala, ku samu rahamarsa, ku samu ƙaunarsa da soyayyarsa. Wannan shine abin da wasu malamai suka ce. Wannan ita ce shine tafsirin Qatada ibn Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala. Kuma Ibn Kathir bai kawo ma wani wajahi na tafsirin ayar ba sai wannan guda ɗaya. Kuma shine abin da Ibn Taymiyyah ya rinjayar, shine abin da Ibn Qayyim ya rinjayar. Wajahi na biyu Shine labtaghaw ila dhil arshi sabila, da sun nemi tafarki zuwa ga ma'abocin al'arshi, wato da sun nemi hanyar da za su murƙushe shi, kamar yadda Allah ta'ala ce wala ala ba'd wala ala ba'dhum ala ba'd mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Allah ce da akwai wasu alloli tare da Allah, da kowa sai ya ja dagarsa, ya ja ɓangarensa, ya ja jama'arsa, ya ja garinsa. Saboda haka ya yi ƙoƙarin kuma yadda zai murƙushe ɗayan. To da akwai wasu alloli irin yadda al'adar masu mulki, masu sarauta a da can ta gudana na ƙoƙarin kowa ya ga ya ciyo ƙasar ɗan uwansa, ya murƙushe shi, ya nuna ƙarfin ƙarfi a kansa. To da a ce akwai wasu allolin tare da Allah, to da ba za a zauna lafiya ba. Sai a yi ta ƙoƙarin kowa na farko sai ya ja nashi, ya ja daga, a yi taware, kowa ya kwashi iya rabansa, ce ga nawa, ga waɗanda na halitta, kai ma ka je da naka. Saboda haka ƙarshe sama da ƙasa ɗin da yadda kuke ganin ta haka ba za ta zauna lafiya. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, ce da sun lalace, da sun tabar, sun balbalce, tunda za a yi ta rigima ne. Aka ce Allah da wani Allah ɗin suna rigima, ai kaga ba za a zauna. Ƙarshe wannan zai jeho ko ɗan adam da ɗan adam, kana ganin yadda abu yake faruwa. Ɗan adam da ɗan adam, ƙasa da ƙasa ana rigima, ina ake zaman lafiya? Wanda ya kwaso ba bababai ya jefa ba wanda, wanda ya jefa ba wanda, ai ta kashe-kashe. To balle kuma a ce Allah da wani Allah mahalicci su suke tare suna rigima, la fasadata, da sama da ƙasa sun lalace. Tun da aka yi sama da ƙasa an taɓa samun matsala? Babu wani tarihi da ya taɓa gaya maka cewa an taɓa samun matsala a sama, saboda haka an tafi a yi wani ɗan gyare-gyare. Ba wani tarihi da ya taɓa gaya maka wani. Kaga ashe Allah guda ɗaya ne, shi yake gudanar da kayansa, babu wani hannu tare da shi. Wasu malamai suka ce wannan abin da ake nufi kenan, labtaghaw ila dhil arshi sabila, ay labtaghaw ilaihi lil mughalabati alaihi, da sun yi ƙoƙarin su ga sun yi ƙoƙarin yadda za su je su ga sun murƙushe shi, sun nuna masa fin ƙarfi. Ibn Taymiyyah kamar yadda muka ce yana cewa wajahin farko shi yafi, ba wajahi na biyu ba. Suka ce ya ce wajahin farko shi yafi saboda me? Saboda waccan ayar da farko ya hujja da ita, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata. Sannan na biyu ya ce da a ce murƙushewa ake nufi, to a larabcan ba haka za ta zama ba, za a ce labtagau ila, sai a ce ala. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhi fala fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Kaga alaihinna, kaga da yake ana nufin mughalaba sai aka yi amfani da ala, kamar yadda Allah ya faɗa a waccan ayar wala ala ba'dhum ala ba'd. Amma da aka ce ila, to yana nufin wannan zuwa ne na neman kusanci, ba zuwa ne na murkushewa ba. Kamar ya ce wabtagu ilaihi alwasila, ilaihi ba alaihi ba. Yace to wani wajihi na biyu kenan. Wajihi na uku ya ce waɗanda ake yi wa magana da ayar ba su taɓa da'awar cewa allolinsu za su murƙushe Allah. Su abin da suke cewa allolinsu ɗin nan wato tsani ne su zuwa ga Allah. Suna cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dan su matsar da mu zuwa ga Allah. Yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah, sai waɗannan masu cetonmu ne a gurin Allah. Sun ce saboda haka ba su taɓa da'awar maganar su je su murƙushe Allah ba. Yau da waɗannan wajihi abin nan fuskoki guda uku na tafsiri ainihin ya rinjayar da wajihi na farko, to lam taghaw ila zil arshi sabila. Wasu kuma suka ce duka wajihin biyu ayar za ta ɗauka, duka wajihin biyu suka ce zai yiwu, saboda kowanne akwai ayar da take mara masa baya.
Waɗanda suka tafi akan wajihin farko ɗin can, wajihi na biyu ɗin nan na cewa mugalaba ake nufi, suka ce ai gashi nan a ƙarshe a gaba Allah ce subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata gare shi, da ya tsarkake kanshi akan cewa babu wanda ya isa ya ruƙuma da shi, ba wanda ya isa ya ja da Allah. Wata'ala kuma ya ɗaukaka uluwan kabira, ɗaukaka mai girma. Saboda haka Allah ta'ala shine al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine ɗaya tilo wanda yake ake nufa da buƙata, kowa gurinsa yake da buƙata, baya da buƙata gurin kowa. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda yake kufi'insa wanda yake daidai da shi. Saboda haka Ubangiji ta'ala wato koruwar samun wasu waɗanda za su iya ja da Ubangiji alama ce da take nuna cewa shi kaɗai ne. Shi yasa malamai suka ce, malaman nawo suke kiran lau harfu limtina lilimtina. Tunda babu, da a ce akwai ne to abin da aka faɗa zai faru. To tunda babu, kaga shi Allah ta'ala shi kaɗai ne abin bauta, ba shi da wani abin bauta baya gare shi. Yace tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ta'ala ya ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, sammai bakwai suna tsarkake Ubangiji, suna masa tasbihi, wal ardu da ƙasa, wa man fihinna da waɗanda suke cikin su. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi tare da godewa Ubangiji, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa jin wato tasbihin su, ba kwa fahimtar tasbihin su. Innahu kana haliman gafura, lalle shi Ubangiji ya kasance mai yawan haƙuri ne kuma mai yawan gafara ne. Wato Ubangiji ta'ala ya ci gaba da bayanin koruwar ‘ya'ya ko wani abokin tarayya tare da shi. Ya tsarkaka, ya ɗaukaka, sammai duka guda bakwai da ƙasa gaba ɗaya da duk abin da yake cikinsu suna tsarkake Allah, suna tsarkake Allah, suna girmama shi. Ba sa shaidawa da abin da waɗannan kafirai suke faɗa, ba su yarda da cewa akwai wani Allah tare da Allah ba, ko kuma Allah yana da ɗa. Suna masa shaida da cewa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Ko me ka gani wata aya ce, wata alama ce da take nuna Allah ta'ala shi kaɗai ne. Don haka da zarar aka jingina wa Allah ta'ala ɗa, wato waɗannan halittu gaba ɗaya sukan ji wani abu, wato kamar Bahaushe ya ce maka tsikar jikinka ya tashi, to haka waɗannan halittu suke ji, kamar yadda Allah ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Da sammai da ƙasa da duwar wasu duka ba su yadda a jingina wa Allah ta'ala ɗa ba, suna tsarkake shi daga waɗannan abu, an da aulin rahmani walada. Saboda haka Ubangiji ta'ala dan ya ƙara tabbatar musu da cewa shi kaɗai ne, kuma dukkan wata halitta da Allah ta'ala ya yi halitta da suke gani, na dabba ne, na tsuntsu ne, na wani abu ne wanda yake mara motsi, marar wato tashi daga gurinsa zuwa wani guri kamar duwar watsu ko teku ko wani abu irin wannan, dukkaninsu bayi ne na Ubangiji, suna tsarkake Allah. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, suna tsarkake Allah, suna yi masa tasbihi. Allah ta'ala ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu da kake da ka sani face yana tasbihi tare da godewa Ubangiji, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar tasbihin da suke yi, ba kwa gane abin da suke yi na tasbihi. Malamai sun yi magana biyu wajen fassarar wannan aya, wanda insha Allah Wannan shine matashiyar karatunmu na gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.